Ina da ƙuduri sosai na mu da zauna lahiya, mu samu ci gaba don ɗiyanmu su ma su tashi da kyakkyawar tarbiyya. Mu samu ci gaba ga rayuwar mu, zama lahiya in ana yi dai to wani ma arziki ya shigowa tsakanin ma'aurata. Ina da wannan burin sosai, kuma zan tashi tsaye in samu Allah, in Allah ya taimake ni da samu jari, zan tashi tsaye da sana'a don in taimaka mijina sosai kuma in taimaka ma ɗiyana da kaina.
A mi a cikakken sunanki?
Sunana Zulaiha Abubakar.
Daga ina?
Daga Gusau Gadar Baga.
A ga ki a ofishin Human Rights, wato ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke reshen jihar Zamfara, wanda ke nan a Kambari Plaza, dole cikin garin Gusau. A inda kika kawo koke wanda kuma an cimma matsaya. Haka ne?
Eh, haka ne tabbas.
To, wani koke kika kawo kuma wace matsaya aka cimma?
Eh, na yi ƙarar mijina ne kan zamantakewar mu. Akan haƙoƙin da na ga kamar sun ya taushe man, ya kawo complaint ɗina saboda a yi mai magana, a yi min magana, abin da duk a tsakanin kowa a gyara ko ya wuce. Kuma alhamdulillahi, lalle gaskiya wannan ofis yana ƙoƙari game da kare haƙƙin bil'adama. Abin da nake fata kansu, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya taimake su, Allah ya ɗaukaka su akan aikin su, kuma Allah ya ba su ikon ɗorewa akan gaskiya. Na kuma gode sosai da irin abin da sun kai man, tabbas an man adalci kuma an mashi adalci. Don duk mai adalci ya zo nan za a bashi, wanda bai da gaskiya kuma za a bashi gaskiya rashin gaskiya ta. To Allah ya masu albarka, na gode ƙwarai sosai.
A to yanzu wane ƙuduri gare ki na ga canji wajen ladabi da biyayya da fiye da ma yadda kuke da misali tsakanin ku yanzu?
Lallai ina da ƙuduri sosai na mu da zauna lahiya, mu samu ci gaba don ɗiyanmu su ma su tashi da kyakkyawar tarbiyya. Mu samu ci gaba ga rayuwar mu, zama lahiya in ana yi dai to wani ma arziki ya shigowa tsakanin ma'aurata. Ina da wannan burin sosai, kuma zan tashi tsaye in samu Allah, in Allah ya taimake ni da samu jari, zan tashi tsaye da sana'a don in taimaka mijina sosai kuma in taimaka ma ɗiyana da kaina.
Wane kira zaki akan waɗansu matan da ire-iren wannan rashin fahimta ke faruwa tsakaninsu da mazajensu, wanda suka iya ɗaukar fushin zuciya za su ɗauki mataki da hannunsu ko kuma a yadda dai bai dace ba?
To abin da nika kira gare su, su dawo su samu natsuwa, su yi tunani cewa yanzu ana cikin wani hali wanda yake namiji in ba ya cika zalunta ki ba, wanda ya kinka ga ya fi ƙarhinki, to ki taimaka mashi, ki tashi ki nemi jari ki sana'a, saboda taimaka ma namiji ma ci gaba ne gare ki, kuma baki faɗi ba, Allah zai ɗaukake ki kan haka nan. Kuma in kika taimaka mashi, Allah ya sani kuma zai ji daɗi sosai.
To dangane da su sai an sake su, su ma wane kira zaki a kansu?
Kiran da nake a kansu duk dai ba wani abu ba ne illa kawai yanayi ne na rayuwa, amma su yi hankuri, su roƙi Allah Ubangiji ya yaye musu, kuma su tashi su yi sallah, su yi addu'a, su roƙe shi daidai ya kamata, kuma su bi umarnin Ubangiji, su dawo duk inda sun ka san sun samu matsala da tsakanin zamansu, su gyara, su nemi tsarin Allah, su nemi kariya daga sharrin shaiɗan. Allah zai taimake su, kuma su ci gaba da hankuri, don duk abin da za ka yi duniya sai ka kasa hankuri. Don dole ne daɗi bai zama kullum kuma ya bata zama kullum. Wannan alƙawari ne na Ubangiji. Abin da ke cewa kenan, kuma ina godiya sosai ga wannan ofis da daraktan gaba ɗaya wanda ya ɗauki nauyin wannan aiki na Zamfara. Ina godiya gare shi ƙwarai da gaske, don mun ji daɗi, don duk talakan da ya zo nan ƙarya yake yi ya ce an cuce shi ko an danne mai haƙƙin shi ko an ha'ince shi. Dan ni na zo kuma na ga yadda abun yake, kuma na ji daɗi alhamdulillahi, dan ban da kowa a Gusau sai Allah. Kuma na zo nan an iban man haƙƙina daidai, kuma ba a ci amana ta ba, a ci amana wanda ya yi ba.
To ko da kika zo nan misali, ke fahimci ana yin abu a bisa tsarin sunna da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bisa ga tsarin musulunci, ko ana yi ne bisa ga constitution?
A gaskiya na isko ana bin dokoki na Ubangiji, duk abin da Allah ya ce a yi gaskiya ana yi ne sosai ƙwarai nan wurin. Lallai tabbas ana yin haka. Kuma ko da na zo na isko duk ana gudanar da ayyukan gaba ɗaya, na kamin ma in kawo ga ofis na ga ana yi daidai daidai, suna gudanar da ayyuka.
A lokacin da kika zo wajen nan, kin isko ire-iren case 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 kala-kala da yawa wurin, ko kuwa ke kaɗai ce a wajen?
Ba ni kaɗai ba ce, na isko mutane da dama, kuma duk wanda ya bar wurin na ji yana faɗi lalle an yi mai adalci. Akwai ma wadda ma da ta zo wurin ta gani ta ce to lalle ita ma matsalar ta sai ta zo da ita nan, saboda ita ma gaskiyar ga da ta ga ta yawa a ciki, to a sa mata hannu ga abu, saboda ita ma ta yaba da abun sosai.
To, mun gode.
Ni ma na gode.
A baba, me a cikakken sunanka?
Sunana Bello Halilu.
Daga ina?
Daga Gadar Baga a Gusau.
Baba, ya kuke da wannan matar?
Matata ce.
Ya ce kai ne mijinta?
Ni ne mijinta.
A to, kamar yadda kuka kawo koke a nan cewa wasu abubuwa suna faruwa, kuma alhamdulillahi an sasanta, an cimma maslaha. A wane fata za ka yi kuma wane kira za ka yi da sauransu ga wayanda ire-iren waɗannan abubuwan za su suka faru da su, ko kuma wane fata za ka wa wannan ofishin?
To, abin da za ni yi a wannan magana, akalla dai wannan ofis sun taimaka ƙwarai da gaske, tunda sun riƙe gaskiya tsakaninsu da Allah. Kuma Allah shi taimake su, Allah shi taimake su, Allah shi taimake su, Allah shi wa duk wanda adda sa hannu ga harka albarka. Domin an riƙe gaskiya tsakani da Allah, wanda adda gaskiya za a bashi, wanda bai da gaskiya za a mai nasiha. In dai ka ga mutum ya zo nan bai ɗauki nasihar da an kai mai ba, to bai san Allah ba. Assalamu
Kenan in na fahimta, case ɗin da an kama ya ma daɗi sosai.
Ya yi min daɗi ƙwarai, domin an tambaye ta, an tambaye ni, kuma kowa an yi amfani da abun da ya ce. Ba a danne mata haƙƙinta ba, ba a danne min haƙƙina ba.
To yanzu baba, kamar yadda wannan ofishi ya yi ruwa da tsaki wajen sasanta ka da kai da iyalinka, wane irin alkawari za ka mai na riƙe amana, na nuna cewa na mai sakayya da riƙe ta amana?
Addu'a.
Awad.
Insha Allahu, duk lokacin da na yi sallah zan yi ma wannan ofishi addu'a. Allah shi kare shi ga ƙaddarorin zamani.
Baba, wane kira za ka yi akan mazaje waɗanda suke in irin wannan misunderstanding, ko in ce rashin fahimta tsakaninsu da matansu, wanda har za ya kai su kai ga iyaye ko kuma ga wannan ga hukuma ko bugu da sauransu haka?
To, zan ba su hankuri, su yi haƙuri da matansu, domin su sun ka aje su, haƙƙin suna bisa gare su. Bai kamata su kama su da duka ba, tun da Allah ya haramta. Duk abin da sun kai musu, su yi hankuri.
A ranka ya gabatar mana da cikakken sunanka.
Sunana Yahuza Abubakar.
Yahuza Abubakar, ya me matsayinka a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam?
A matsayina a wannan ofis namu mai albarka, ina assistant auditor na wannan ofis na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam reshe na ƙasa, reshen jihar Zamfara, a ƙarƙashin jagorancin ɗan Sula Masta Janye, wanda aka yi sani da Salisu Umar.
Mai girma mataimakin auditor, an ce kai ne IPO ɗin wannan case wanda ya gabata yanzu.
Eh, alhamdulillah, alhamdulillah, ina ƙara godiya da Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Lalle ni na gudanar da case ɗin wannan ɓoye Allah.
To, wani ƙalubale ka fuskanta wajen gudanar da wannan case da kuma har zuwa cimma matsayin shi?
To, alhamdulillahi, na zanna na yi wannan case wanda yake tun da nake wannan ofis, aƙalla a ƙarƙashin mai gidanmu ɗaya rana ko ni ɗaya ina iya case bakwai, shidda, takwas, amma ban taɓa ganin yarinya wadda Allah ya sa ma juriya da tausayi da imani irin wannan yarinya ba. Yau ana cikin yanayi mai muni, kowa ya san yanayin da ake ciki, amma wannan yarinya mai gidanta na iya ɗaukar ₦100 ya bata. Tana da 'ya'ya uku. Wannan yarinya ba cikin jihar Zamfara take ba, ƙauye take, ba ta da wata 'yar uwa ko wani ɗan uwa a cikin jihar Zamfara. Amma ta yi juriya sai ta anshi neran nan 100 ta tai ta anshi surhe. Yanzu ma na tambaye ta, surhen ya yanke saboda mutane, saboda ukuba ba a surhe, haka nan aka niƙa. Za ta tai daji ta ebo ganye ta dafa ma ɗiyanta. In ta dafa ma ɗiyan, yar ɗiya ce babba guda ita ka talla a tai a canyi. Sai ta jajirce da cewa ta nemi umarnin mijinta, za ta tafi ta ebo ganyen, ta hita da kanta ta tai ta sayar da shi.
A ranka ya gabatar muna da cikakken sunan.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mustajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan case da mataimakin auditor Ya gabatar a gabanka cewa an kawo shi, kuma alhamdulillahi an ci matsaya hatta kai an kawo wajenka kuma ka yaba.
To, dama wannan ofis muna cikin mutanen nan da ake cewa wattaqu minkum wal ummatan yad'una alal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Inda ake cewa daga cikin ku a samu wata al'umma wadda take kira ga abun alheri, take hani da mummunan aiki, abun ƙi kenan, abun kyama, don mummunan aiki abun kyama ne. Wannan ofis muna ba da agaji na gaggawa, muna ba da agaji cikin hanzari, muna ba da gudunmuwa ta kowane ɓangare, muna shiga muna daidaita al'umma ta koyaushe, babu dare babu rana. Wannan abu, wannan case na mataimakin auditor, mun ɗora shi ne ya zama gargaɗi ko jan kunne ko kamar wata 'yar ƙaramar sanarwa ga dukkan mutanen ƙwarai, don a ce fazakir inna zikira tanfa'ul muminin, ka yi gargaɗi, amma gargaɗi ba kowa ka amfani ba sai mutumin da da imani. Wannan yarinya wato sarauniya ce, sadauki ce, kuma ta san Allah. Abinda mataimakin auditor cewa ta yi son Allah da manzon Allah, ba wai ta yi son Allah ta bi manzon Allah ba, tana son Allah da manzon Allah yake magana. Tana son, tana buƙatar Allah da manzon Allah, ba ta yi son ɗaya, tana son su, tana son Allah da manzon Allah. So wannan case wallahi mun ji daɗin shi. Wannan yarinya ta zama zakaran gwaji. Tunda muka fara aiki ban taɓa ganin macen da ta zo da imani ba, da gaskiya da tausayi. Tana cikin halin ƙaƙani kai ko ƙaƙa, amma ta zaɓi aurenta da barin auren, ta zaɓi bautar auren da rashin bautar auren. Don idan mutum bai yi bautar auren ba, halin da aka cika to zai yi ta banza. So Allah subhanahu wataala dama da ya halicce mu ya ce mu bauta masa, ko mu mashi da'a, ko mu mashi biyayya. So muna godiya bisa ga kula da wannan yarinya ta ba aure da muhimmanci da mutunta ofisin mu ta yi, don ta zo da kuka da hawaye. Kuma ka duba, in ka kalli mijin ma tsoho ne, in wance za ta ga ya ma zama tsohon yayi, ba ta iya zama da shi, amma haka ta rungume shi, ta riƙe abun, ta kaso ta riƙe auren. So muna kira ga matan jihar Zamfara su yi koyi da irin wannan yarinya, da matan ƙasa da matan duniya su yi koyi da irin wannan yarinya, su dawo sa jin tsoron Allah ga lamuransu, san cewa Allah na kowa ne, kuma shi ka komi, kuma shi ka isan ma kowa. Ba wanda ka isan ma kai ne bayan Allah. Kana shi ka hisabi, ba ki da wuta, ba ki da aljanna, dukkansu Allah ya tanadi abinai. In mutum ya daidai zai ga daidai, rashin daidai zai ga rashin daidai. In kin ka sami miji yana cutar da ke, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri da jan hankali da biyayya da faɗa magabata. Shaidun ma in ta kai ta ka ba daidai ba ne, sai ga Allah ya taimake ki, Allah ya canza shi, ya sauya shi, ko ya kawo sabon zamani ko sabon tsari. Tunda Allah subhanahu wataala ya ce wa dabbar zaman, Allah shine mai juyar da al'amari. So bisa ga haka, dukkan masu neman wannan ofis suna tuntuɓar mu a Kambar Plaza kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma lamba wadda an ka saba an tabbatar mu da ita, 08132494755. Muna godiya bisa ga mutanen jihar Zamfara da suke turuwa a wannan ofis suna ba mu gudunmuwa, da jami'an tsaro da muke mu'amaloli da su na fahimta, na mutuntawa, da kuma lauyoyi ɗaiɗaikunsu a jihar Zamfara da suke ba da gudunmuwa a wannan ofis, musamman babban lauya mai babbar camba mai albarka mai farin jini wadda take ba da gudunmuwa ga wannan ofis kan cokam, camba tsohon kwamishinan shari'a Barista Bello Umar da lauyoyinsa. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole a Kambari Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku